أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Yan uwa masu girma, barkamu da warhaka. Barkamu da sake saduwa da ku a cikin wannan ƙasaitaccen shiri wanda muke kawowa domin tunatarwa da kuma faɗakarwa da nufin yin nasiha ga 'yan uwa, ƙarƙashin umarnin mai tsira da amincin Allah cewa addini nasiha ne. Muna fatan Allah Maɗaukakin Sarki ya ba mu ikon yin amfani da abin da muka saurara muka kalla na daidai, ya ba mu ikon riƙewa, kuskure kuma ya shafe shi a cikin zukatanmu. Yan uwa, mun riga mun kammala magana akan abin da ya shafi matakai na rayuwa da kowane ɗan adam ya kamata a ce ya san cewa yana a kansu. Wannan duka hannunka mai sanda ne, ko kuma wato a yin nuni ne ko ishara ko ɗaga kara ba don a yi duka ba ga waɗanda Allah Maɗaukakin Sarki ya baiwa iko da kowane irin al'amari. Dukiya ce, ilimi ne, girma ne, mukami ne, iko ne, kowane irin al'amari Allah ya ɗora ka akan mizani ya ce yau kai ne wakili ga wannan al'amari, to dole fa ka sani akwai ƙalubale a tattare da kai. Dole ka riƙe amanar wannan abun, dole ne ka yi gaskiya a cikinsa, dole ne ka yi juriya a cikinsa, dole ne ka yi taka tsantsan a ciki, dole ne ka yi dattako, dole ne ka yi abun da ya kamata gwargwadon iyawarka da kyakkyawar niyya. Shine sharaɗi. Amma idan tun farko idan ka sa mummunar niyya ko ka sa cuta a ciki, to fa feedback ɗin ba zai yi maka kyau ba. Amma idan ka sa kyakkyawan niyya, to shine duk abin da zai faru zai zamanto za ka yi ijtihadi, ma'ana za ka yi ƙoƙari ka ga ka yi wannan abun yadda aka baka shi. To a wannan lokacin idan ka samu kuskure sai a baka lada, in ji adalci na Ubangiji Maɗaukin Sarki. Idan kai kuskure sai ya baka lada saboda niyyar yin daidai kai ka ɗauka, amma gajiyawarka ta ɗan adam sai ta sa ka samu fashal, ka samu tasgaro, ka samu cikas, sai abin bai zo yadda kake so ba, bai zo yadda ka tsara ba, bai zo yadda kake son ka bi umarnin da aka baka ba, sai kai ba daidai ba. Shikenan sai Allah ya baka lada kuma, saboda adalci na Allah Maɗaukin Sarki. Ya san siffar da ya halicce ka da ita, ya san cewa kai mai rauni ne, baka da wato imkaniya, baka da tamakkuni ga abu ka riƙe shi 100%. Idan kuma kai daidai sai a baka lada biyu, ma'ana ladar ɓangarori guda biyu, ba wai lada kacal ɗaya biyu ba, a'a, ɓangarori guda biyu. Ai duk ɓangaren da kai kyakkyawa ɗaya kana da lada 10. Duk kyakkyawan aiki da mutum ya yi guda ɗaya yana da hasana guda 10. Haka Annabi ya karantar da mu. To saboda haka ɓangarorin nan guda biyu, ka yi daidai sai a baka ladar ijtihadi, kuma sai a baka ladar yin daidai ɗin da ka yi. Amma daga lokacin da ka bi son zuciyarka, a na kai ga mukami shikenan zan tara dukiya, an baka ofis shikenan sata ta tashi, an baka dukiyar al'umma shikenan magana ta kare. Galibi masu cutar da kansu saboda dukiya, ko dai matansu ke ingiza su saboda ya mata abin da take so, ko kuma zukatansu ta ɓangaren tara abin duniya, sutura, mota, gidan zama. Bawan Allah, baka ji abin da Ali ibn al-Husayn ya faɗa ba cikin littafinsa na Zuhudu, cewa tansana lahibbatu ba'da hinin idza du'iya ibn adama lil hisabi, la la ba'da ma sirna idhaman baliyat. Wa tansana al-ahibbatu ba'da hinin ba'da ma sirna izaman baliyat. Matanmu da masoyanmu gabaki ɗaya za su manta mu bayan ɗan ƙanƙanin lokaci, bayan mun riga mun zama ƙasusuwa rududdigaggu. Bayan mun zama rududdigaggun ƙasusuwa, sun manta da soyayyarka da komai naka, gidanka da motarka da komai, wallahi sun zama mallakin wani. Kai an manta da kai, kana can kana shan tasko, kana shan wahala, bayan ka gama wahala ka tara dukiyar da ba a hannun da ba a hanyar da ta kamata ba. Allah Maɗaukin Sarki ya samu dace, Ya sa kuma mu fi ƙarfin zukatanmu. Allah ya taya mu ya ƙarshe ɗan da zukatanmu da miyagun mutane da suke tattare da mu ga baki ɗaya a rayuwar mu ta yau da kullum. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sai kuma wani jiko idan Allah ya sake sada mu. Lura da lokaci, nan za mu dakata.